Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ƴa mace kashi na 9. Wannan lokacin bata iya cewa komai ba. Ƙoƙarinta kawai ya cire hannunsa ta wuce. Jinsa ta yi ya kuma cewa kin ji? Daga kai ta alamar e, sannan ya cire hannun cikin sauri Nur ta wuce. Bayan ta biyo ita ko Nur sauri take har sai da ta ga ta bi hanyar da za ta sada ta da cikin gida. Sannan ta jiyo ta kalle shi daidai lokacin da ya fice daga gidan. Kai tsaye ɗakin ta ta shiga. Rabonta da ta kwana ɗakin ta har ta jima. Yau ɗaya ta ji tana son keɓewa. Sam ba ta son magana ko hayaniya. Ko da ta shiga ɗakin gado ta faɗa, sannan ta shiga tunani akan zuwan Paul gidansu. Tashi ta sake yi cikin zuciya take cewa yaushe yanzu shikenan na yafe mishi? Haka za mu ci gaba da kallon juna a halin ya kalle ni tsirara? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa a fili, sannan ta sake koma gadon ta kwanta. Wani sabon yanayi ta ji a jikinta, don haka ta saurara domin tantance wani irin yanayi ce take ciki a yanzu. Tana kwance jikin Paul ya sa ta runtse ido tare da sauke ajiyar zuciya. Kamar yanzu ne abin ke faruwa. Gaba ɗaya ta nemi nutsuwarsa ta rasa, duk da cewa bata ga fuskarsa ba a yau, amma fuskarsa ta baya ke ta dawo mata. Fari ne tas ɗan gayen gaske mai ji da naira. Ajiyan zuciya ta sake ja sannan ta ce a fili, su yaya Bashir suna ina Paul ya yi kuɗi ya bar su a halin za su iya girmansa? Duk da cewa su ma suna da sana'a, sai dai ko rabin rabin shi ba su kai ba a kuɗi, don ko Jamal da Jamil da suke takama da naira ba za su nuna mishi komai ba. A fili ta sake cewa wataƙila dan ya fi su kuɗi ya sa su ya fi su gaye. Jin turo ƙofar da aka yi sa ta yin shiru ta tare da kallon ƙofar. Anti ta gani tana shigowa, don haka ta fara ƙoƙarin sake fuskarta domin kada antin ta fahimci wani abu. Nur, ya kika dawo nan? Anti ta tambaya tana ƙoƙarin zama kusa da Nur ɗin. Na ga baƙi sun yi yawa a can ne. Nur ta faɗa tana kallon fuskar anti. Kallon anti ta yi sosai sannan ce ki ce min dai kin rage tsoron Paul. To ai shi kenan. Miƙa ce tana ƙoƙarin fita fifita fifita har ta kai ƙofa ta juya ta sake kallon Nur ta ce kin yi sabon turare ne? Gaban Nur ne ya faɗi domin ƙamshin turaren Paul ne ya cika ɗakin, a tunaninta ita kaɗai ke ji. Da haka yanzu da anti ta yi maganar ta daburce. Da ƙyar ta iya cewa eh. Ficewa anti ta yi Nur ko na Nur to na ganin anti fita ta yi ta miƙe ta nufi bayan ta da ke cikin ɗakin. Kayan da ke jikinta ta cire ta wanke su sannan ta yi wanka ta dawo ta kwanta. Sai dai tunanin Paul ya hana mata nutsuwa kuma yana ta runtsawa tare da mamaki a lokacin da take wanke kayan take tana jin ƙamshin turaren Paul na tashi a jikinsu. Da ƙyar bacci ya iya ɗaukan ta. Washe gari da safe jinta take farin ciki da annashuwa, musamman idan ta tuna yau ne ɗaurin auren Abdallah, duk da cewa har yanzu ba magana yake da ita ba. Alwala ta da sallah, sai dai ta gaza nutsuwa domin sosai Paul ke faɗo mata, duk da ƙoƙarin ganin ta kawar da tunanin shi da ke yawan zuwa mata a rai. Bayan ta yi ta miƙe tana ninniƙe daddumar a cikin ranta take cewa anya ma sallah ta yi mako a ce ina sallah ita na tunanin ƙaton arne. Tsaki ta ja tare da sake shimfiɗa daddumar da sake yin wata sallar, sannan ta miƙe ta shiga cikin gida. A yau daga da ta kalli fuskar mami zaka gane tana cikin farin ciki. Haka ma anti da duk sauran mutanen gidan. Shi kanshi Abdallah na shiga da fice a cikin gidan fuskar shi babu yabo babu fallasa. Misalin ƙarfe 1 gidan ya cika, duk dangi sun hallara na kusa da na nesa. Nur zaune gaban mami sai danna wayar anti take hannunta take. Umma da ke zaune can gefe ne ta kalli Nur ta ce, gaskiya Hajiya Halima kin sangarta Nur da yawa. Ji inda ta zauna tuntuni tana ta faman wasa da waya sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Gefen da Nur take mami ta kalla san ta ce ai ko duk wanda ya kalli Nur ya san babu alamar sangarta a tattare da ita. Idan ba lalacewa ba ko kamar Nur yanzu ai ya kamata a ce tana can tsakar gida ta kama wani aikin ita ma. Wannan karon mami fuskar ta Umma ta yi tare da cewar ba aikin da za ta yi yau, wannan aiki ai na manya ne. Wurin Nur ta juyar da kallo tare da cewa tashi ki je ki shirya. Miƙa Nur ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta nufi ɗakin ta tura ƙofar. Kira mamaki take kallon gadonta, kaya maza ne farare aka kalla ta kalla a aje akan gadonta. A gefe guda ga kuma takalma da agogo tare da turaruka. Ajiyan zuciya ta yi domin ta tabbatar babu wanda zai ije kaya nan sai Bashir. Zama ta yi a bakin gadon domin gudun kar ta shiga wanka Bashir ya shigo ya ɗauki kayansa ba tare da ya bata kuɗin da ya ce zai bata ba. Sai dai ga mamakinta ta zama tana jin motsi ya watsa ruwa a bayan ɗakinta. Da haka ta saurara jin tabbas wanka ake. Yasa ta miƙewa da ta nufi ƙofar tare da tambayar waye. Tsawon lokaci tana saurara ba a ce komai ba. Da haka ta sake cewa waye a ciki? Wannan karon ma ba a ce komai ba. Da haka Nur bata haƙura ba murya ta ɗaga ta sake cewa wai waye a ciki ne? A wannan karon ba tare da ta rufe baki ba ta ji an ce ubanki ne. Da baya ta koma bakin gadon ta zauna tare mamaki me ya kawo Abdallah wanka a ɗakin ta. Bata gama mamaki ba ta miƙe ta nufi fita ɗakin domin kar ma ya fito ya same ta a ciki. Sai dai har ta taɓa ƙofa tana da sabulunta, don haka sai ta yi saurin komawa wurin ƙofar bayin ta ce ya Abdallah kar ka taɓa min sabulu na. Saurarawa ta yi ko zai magana, jin bai ce komai ba ta sake cewa don Allah kar ka taɓa min sabulu na kaji. Wannan ƙwaron ma dai bai ce mata komai ba, don haka ta tsaya a wurin. Bayan tsawon wani lokaci ya buɗe ƙofar ya fito yana ɗaure da tawal daga ƙugunsa zuwa gwiwa.
Kallo ɗaya ya mata sannan ya ce, "Au, don ubanki tsaya kika yi a nan? Sabulun naki na gwal ne dai ba za a yi amfani da shi ba?" Ƙoƙarin gosawa take yi a ta gefensa cikin turo baki gaba ta ce, "Ya Bashir ne ya siya min, sau ɗaya na yi amfani da shi. To ya ƙare da shi na yi amfani, sai ki gaya mishi ya sake kawo miki wani." Kutsawa ta yi ta gefensa, bata damu ba da goga jikin shi da take yi ba, har sai da ta yi saurin riƙe towel ɗinsa. Ne saurin riƙe towel ɗinsa tare da bin bayanta da kallo. Guntun sabulun ne riƙe a hannunta yayi yayin da ta fara kuka tana faɗin, "Yau fa na buɗe fa, shine har kai ya ƙare haka?" Ta ƙare magana tana kallon fuskar Abdallah. Cikin mamaki ce, "Zo ki fita ki bani wuri, na lura ma baki da hankali." Tsuguna ta ta ɗauki soson wankanta ta kalla sannan ta fashe da kuka tare da ƙoƙarin ficewa bayan a daidai lokacin da Abdallah ke cewa, "Yau na ga masifa. Soson naki ma laifina ne dan na yi amfani da shi?" Cikin kuka ta ce, "Ai babu wanda ke ɗaukan soson wani a gidan nan. Shine ni zaka ɗauka nawa?" Da rufe baki bai ya ɗauke ta da marin tare cewa, "Fita ki bani wuri." Fashewa ta da kuka sannan ta nufi ƙofar fita ɗakin. Ba tare bata dire ko ina ba sai ɗakin mami. Tun kafin ta shiga take cewa, "Mami, kin ga ya Abdallah ko?" Duk mutanen ɗakin hankalin sai dawo gare ta. Mami ko cike da fusata ta ce, "Me ya faru?" "Mari na fa yayi mami." Cikin kuka sosai Nur ke maganar, har yanzu tana dafa da kumatunta. "Kin mishi wani abin ne?" Daga yadda mami ke magana zaka gane ranta ɓace ki. "Sabulu na ya ƙarar min kuma jiya yayi Bashir ya siya min." Wato shi dai Abdallah matsala gare shi, banda abin shi ina ruwan shi da sabulun ki, yana ina? Ni fa bana son musgunawa fa. Bana son mugunta. Menene nashi na ɗauka miki abu kuma ya dake ki? Shi ba yin laifi ne, me yasa shi ba a dukansa? Mu je. Ciki da faɗa mami ta fice a ɗakin. Anti ta ce ta kalli Ummi da ke gefe ta ce, "Kin gani ko? Inda kike Manur bata kalla ba. Ita ta sabulun ta take. Ita kuwa mami dai kaji tana faɗa a gidan nan to akan Nur ne. Da yanzu kam ita da Abdallah ba sa shiri sam, abinda ba a yi da kuruciya ba shi ake yanzu." Murmushi Ummi ta yi tare da faɗin, "Allah ya shirye ta dai. Banda abinta yau ɗaya har ta yi magana." Miƙe anti ta yi tare da cewa, "Bari in je dan shi ma fa ba kan wallasa ba ne." Mami kuma akan Nur bata da dama. Ƙara shi magana ta yi tare da ficewa a ɗakin. Abdallah na ɗaura agogo su mami suka shigo, bai mamaki ba dan ya san dole ta kai ƙaransa. Kallo bi mami da shi yayin da take faɗin, "Ya zaka dake ta ka hana ta kuka?" Cikin sanyin murya ya sai ya ce, "Mami ki haƙuri, idan mutanen da ke ɗakina sun fita ta je ta kwashe duk sabulun da ke ɗakina na bata. Ba a son sabulun naka. Kai ka san kana da shi, me ya kawo ka nan wanka?" Wannan karan leɓensa ya lasa alamar yana cikin damuwa sannan ce, "Mutane sun yawa ne mami, kuma kowa wanka yake sanyi." "Idan haka ne sai ka ɗauka sabulun ka zo da shi. Kai baka siya mata sabulun ba, baka da damar zuwa kai amfani da nata." "To ayi haƙuri mami, ba zan ƙara ba." Yana faɗa idon shi cike da farin ruwa. "Dama neman magana kawai kake, da gangan kai, in ba haka ba wanka ɗaya a ƙarar ka ƙarar sarar sabulu haka?" Mami ta faɗa tana nuna mishi sabulun da Nur ta zo da shi. Satan kallon Nur ya gallara mata harara sannan ya kalli mami ce, "Nawa ne sabulun in bata ta siyi wani? Dukan kuma da ka mata fa?" Na ce idan ka biya ta sabulun dukan fa, biyan ta zaka yi? Zaka haɗa duka ka biya ne? Shigowar anti ne yasa duk ta juya suka kalle ta. Abdallah ko takalminsa da kularsa ya ɗauka a hannu yana ƙoƙarin fita a cikin ɗakin. Cikin sauran ta ce, "Ina kuma zaka? Ka tsaya ka gama shiryawa mana." "To anti, ba kya ganin abin da mami ke min ne?" Ya faɗa cikin nuna ɓacin rai da alama ya fara fusata. "Ka bari gara ai bar shi gara ya fita ɗin. Idan bai nemi rigima ba, shi da ya zo cin arziki har ya dake ta. A'a wallahi ita dai yake cin arziki." An ta faɗa tare da amsan takalma Abdallah ta ajiye ƙasa tana faɗin, "Ƙarasa shiryawa sannan ka fita." "Au, wato goya mishi baya kike har ki zaki ce haka? Ai ba a canza wa tuwo suna, yadda zai yi takama gidan uban shi ne ita ma haka gidan ubanta ne, ba a fi mu tsuma ba. Bare a ce za a haɗa mana kwarkwata. Kuma ya zo ya fita tunda ba ɗakinsa ba ne." Anti kan Nur ta maida kalli tana faɗin, "Wallahi Nur baki da kirki. Yau ɗaya kin kasa haƙuri da ɗan uwanki, yanzu ke wani abin da ke faruwa daɗi yake miki? Gida cike da mutane kike so kike yi a yi ta haka a cikin mutane?" Fatara Abdullahi ya ji mai Nur za ta ce bai fice a ɗakin, da alama ya ji haushi sosai don ko kallon inda Nur take bai yi ba. Anti ma ficewa ta yayin da mami ta ƙara rarrashin Nur sannan ta fita. Har wannan lokacin Nur haushin take ji domin ita ta tsana a taɓa mata sabulunta. Da ƙyar ta yi wanka saboda haushi, tana fitowa ta sake kwanciya gado ba tare da ta shirya ba. Wani anti da ke gefen ta ji ya fara ƙara. Don haka ta miƙe ta sa hijabi domin ta miƙa mata. Katsewa ta yi bayan ta saka hijabi aka sake kira. Wannan lokacin ta kalli wayar ganin yaya Bashir ne, ta yi saurin ɗagawa tare da cewar, "Yaya?" Daga can cikin wayar ya ce, "Na'am ƙanwata, amma kin gama fushin dai ko?" "Ya Abdallah ne ya ƙarar min da sabulu na da ka kawo mini. Yanzu mami ta gaya min zan kawo miki wani, amma ki saki ranki kuma ki maza ki shirya, ga nan zuwa in ɗauke ki mu je wurin dina." Shirin ta ji wani farin ciki sai a yanzu ta tuna biki fa ake a gidan. Cike da murna ta ce, "An ɗaura auren ne?" "Eh, yanzu dai za a ɗaura." "To yayi Bashir, bari na Yayi Bashir da an ɗaura ka kira ni ka gaya mini in roga in yi wa mami albishir." "Kar ki damu ƙanwata, idan ma kina son ji kamar kina wurin sai in kira ki da zarar an za a ɗaura auren." "Ina son ya Bashir, dan Allah ka kira ni."
An gama ƙanwata. Amma wai in tambaye ki mana. Ina jin ka. Ba yanzu kika gama faɗa da Abdullah ba, amma kuma kina murna da aurensa? Ai dan uwana ne yaya, daman shine yake tsokana ta. Yanzu da ya kar ka manta ka kira ni, kuma yanzu zan shirya. Kar fa ka manta ka wuce dina baka zo ka ɗauke ni ba. Ya za a yi na manta? Ki maza ki shirya dai. Nuru na sauke wayar ta miƙe, kayan da za ta saka ta ɗauko, duk abin da za ta buƙata ta ije bakin gado. Bayin ta nufa da nufin yin wanka. Ta yi waya ta ji wayar na ƙara. Dawowa ta zauna, ganin yaya Bashir ne ta zauna domin sauraron ɗaurin auren. Tana ƙara wayar a kunne ta ji muryar maroƙin cikin sifika yake maimaita abin da waliyin amarya da ango ke faɗa. Sosai Nur ta cika da farin ciki, da haka ta miƙe a guje ta nufi ɗakin mami. Tana cewa, "Mami, an fara ɗaura auren yaya Abdallah." Tana shiga ɗakin ta ƙara wayar a kunnen mami, yayin da mutane da ke falon suka bi ta da kallo. Ita ko mami cike da fara'a take ƙoƙarin zame wayar tare da faɗin, "Na ji Nur, je ki shirya." Nur kuwa ƙara danna mami wayar take domin da alamun mami kunya ya kama ta. Dariya Nur ke yi da duk mutanen da ke ɗakin. Bata cire wayar a kunne ba mami ba har sai da ta ji muryar yaya Bashir ya ce, "To kin dai ji da kunnenki, sai ki yi maza ki gaya wa mami." Mayar da wayar ta a kunnenta tana cewa, "Ai ita ma a kunnenta aka ɗaura wallahi." Cike da fara'a Bashir ya ce, "Da gaske ko wasa? Amma kin kyauta ƙanwata. Allah ya kai mu ranar namu ko?" Cikin sauri Nur ta fice a ɗakin tare da cewa, "Amin yaya Bashir, amma naka ni ban da ni." "Me yasa ban da ke? Ba kya son mu yi aure rana ɗaya?" "Ni bana so yaya Bashir. Karatu zan in zama likita." Can gidan su Rahama, yayarta ba ta yi karatu ba, mijinta na yin kuɗi ya auro 'yar boko, yanzu tana nan a gida ta girma tana kunyan komawa makaranta. Sannan kuma su Hajiya Tani. Tsaya Nur, dakata mana. Wannan shine hujjarki? Eh, tsaya ka ji sauran. Ba zan tsaya ba. In dai wannan ne, bari in koya miki yadda zaki dinga cewa idan an yi miki maganar aure, cewa zaki sai na gama karatu, amma ki bar cewa ba za ki yi aure ba. Nisa Nur ce sannan ta ce, "Bari kuma ka ji ya Bashir. Ni ko ban yi aure ba har na mutu babu komai wallahi. A gidan Hajiya Tani akwai wata mata, ita ma bata yi karatu ba. Mijinta har hira yake da 'yan mata a gabanta da turanci tun da ya san ba ji take yi ba. Da daddare ma yayi ta chat ɗin shi a gabanta, in yi ta magana ya ce abokin kasuwancin shi ne daga China, har sai da ya auro yarinyar da ta gane. Yanzu duk tafiyan da zai yi da amarya yake zuwa. Ita ko uwar gidan duk ta zama abin tausayi, ko kaya ma mai tsada baya tsaya mata. Oh Nur, wato da na ce kar ki bani labarin shine sai da kika san yadda kika yi kika gaya min. Su wannan ƙaddarar su ce haka, ke ko kin ga ko yanzu kika yi aure duk matsalar nan da kika shiga gino ba za ki fuskance shi ba insha Allah. Bare za ki ƙara karatu nan da shekara 2 zuwa 3 sai ki yi aure. Kin ga lokacin kina da shekara 18 ko 19. Ya Bashir, tsaya ka ji. Goshi Bashir ya dafe tare da kallon yadda Abdullahi da ke gefen sa ya ɗaura fuska ta mu da aka yi saurin cewa, "Nur, tashi ki shirya, idan mun haɗu ma ƙarasa maganar, yanzu ina kan hanya ne kuma ni ke tuƙa motar." Yana gama faɗin haka ya sauke wayar, sannan ya saci kallon Abdallah tare da faɗin, "Nur ce fa." Ci da faɗa Abdallah ya ce, "Tunda muka taso wurin ɗaura auren nan kake ta waya da ita. Ni ban ma san me yasa kake bawa yarinyar nan wani muhimmanci ba. Na ga har wani lallaɓa ta kake, ba ka son ɓacin ranta." Ba haka ba ne. Idan ba mu hira da ita ba waye zai yi hira da ita Abdallah? Sanin kanka ne a familin mu muna da ƙarancin mata. Babu wata mace wadda take sa'ar ta. Kai kowace ta girme ta ma babu. Ita kaɗai ce, shi yasa ga ta nan kuma kullum a firgice. Wannan kuma ita ta so. Wani kulawa ne a baya ban bata ba, amma ta rasa wadda za ta zubar wa mutunci sai ni. Ni daga yau babu ruwana da ita. Bana cikin duk wani abu da ya shafe ta. Shiru Abdullahi ya tuna da yayi ba su kaɗai ba ne a motar ya hana shi ƙarasa abin da ya so faɗa. Da haka Bashir ma yayi ajiyar zuciya. Daidai wannan lokacin suka isa ƙofar gidan su Awwal. Ita kuwa Nur tana sauke wayar ta ce, "Ka je yaya Bashir, ni kam karatu na zan yi, ba ni son wani zancen aure. Idan lokaci yana yi, amma yanzu na fi son na ji ana yi maganar makaranta kawai." Shiryawa ta yi cikin lace ɗin da mami ta ɗinka mata. Ɗinki ne na mutunci wanda bai takura jiki ba. Dogon riga sannan ta yi ɗaurin ɗan kwalin mara hayaniya. Bayan ta saka ɗan kunnenta wanda suka dace da kayan, ta ɗauki ɗan ƙaramin gyale ta ɗaura a kafaɗa. Turaruka ta fesa sannan ta zauna zaman jiran zuwan Bashir. A gefe guda kuma tana jiyo hayaniyar gidan sai da ta daɗa karuwa yake. Ta jima sosai tana jiran Bashir har ta fara gajiya. Sannan ta ga wayar ta yi ƙara. Cikin sauri ta ɗauka tare da cewa, "Ya Bashir, na gaji da jira fa. Fito mu tafi ƙanwata." Sauke wayar Nur ta yi tare da miƙewa. Ganin gidan cike ta nufi ɗakin anti. Wayar ta miƙa mata sannan ta yi mata sallama ta fito ƙofar gida. Motar Bashir ce kaɗai tsaye, don haka ta buɗe ta shiga, yayin da Bashir ya juyo ya kalle ta tare da cewa, "Kin ga inda wani haske ya lalube motar kuwa daga shigowanki?" Idon shi akan ta yi magana can, don haka Nur ta yi dariya tare da cewa, "Na yi kyau ko?" Ƙara karkacewa Bashir yana mata kallo mai cike da tsokana ya ce, "Ba kaɗan ba Nur, Mami ta ganki kuwa?" Cikin sauri Nur ta girgiza kai tare da cewa, "Ban je ɗakin ta ba, cike yake da mutane." Ɗauki ido Bashir akan tare da ƙoƙarin tashi mota yana cewa, "Ke kuma ga ki mai tsoron mutane ko?"
Girgiza kai Nur ta tare cewar a kawai dai na ƙosa na da fito ne, kuma idan na shiga bakina sai yayi zafi wajen gaishe da mutane. Mami mai matsa min za ta yi ta cewa mutane ga Nur nan, ga Nur nan, ki gaishe su. Dariya Bashir yayi bayan ya hau kan titi sosai tare cewa wato abin da mami ke miki kenan. Su kuma mutane su yi ta cewa lallai Nur ta girma ko, wallahi ko kamar ka sani. Haka suke cewa sai su yi ta mamaki. Waigowa Bashir yayi ya kalle tare da cewar ai dama na sani. Dama dole za a ce kin zama budurwa. Yau dai Abdallah ya girma zai tafi ya bar mu. Ni kuma in sha ƙafata. Insha Allah ƙafata ƙafarki. Wani kallon Nur ta ba Bashir tare da cewa zuwa ina yaya? Zuwa gidan miji Nur. Ina son mu yi aure rana ɗaya. Tab, wallahi ba da ni ba yaya. Ni fa wallahi na tsana maganar auren ma. Dan Allah ka daina yi mini. Dariya Bashir yayi sosai yana satan kallon Nur sannan ya ce lallai kin ce wani abu Nur. Amma fa kina bani dariya. To wai kai yaya, me yasa kake ka cika maganar aure ne? Saboda ina son aure ne Nur. Ta a baki Nur ta yi sana ta ce to da dan Allah kai abinka, kar ma ka ce Abba kana son mai rana ɗaya ka ja mini. Dariya Bashir ya sake yi, don haka Nur ta sake cewa Allah ya Bashir da gaske nake, ba cewa ne ba zan yi kwata-kwata ba, amma nan da shekara 10 albarka. Wani irin kallo Bashir ya mata zuwa can kuma ya ɗaure fuska tare da jan baki, jan tsaki sannan ya ce amma baki da hankali ko? Tsaki ya sake ja sannan ya ce bari ma dai in daina maganar da ke. Kallon shi kawai Nur ta yi ta ɗauke kanta bayan sun yi tafiya mai tsawo ta ce ya Bashir, ka ga yadda ya Abdullah ya mayar min da sabulu na daga yin wanka daga da shi ɗaya da shi? Wallahi tsora ɗan mitsi ya bari. Ai ka ce za ka siya min wani ko? Kawar da kai Abdullah ya can gefe sannan ya ce a'a. Sosai Nur ta kalle tare da cewar saboda me? Bani da kuɗi. Bashir ya faɗa a gajarce. Kallon mamaki Nur ta bi shi da shi domin bata taɓa jin irin wannan magana daga bakinsa ba. Can ƙasa ta ce Allah ya kawo. Amin ya faɗa a hankali bayan sun yi tafiya mai tsawo. Nur ta sake kallon shi tare da cewar to yanzu waye zai ɗauko Hajiya? Wannan karon ma ba tare da Bashir ya kalle ta ba ya ce ke. Da sauri Nur ta kalli Bashir tare da yin yar dariya sannan ta ce ai ni gani nan sai dai Abba ko Baffa wani ya ɗauko ta. Wannan karon Bashir bai ce komai ba har suka isa wurin. Satan kallon Bashir Nur take yi. Suna sauka mu a motar Bashir yayi ciki ba tare da ya bi ta kan Nur ba. Cikin gudu ta bi bayansa. Cikin ƙaton ɗakin taron yayi cika makil suka shiga wanda ya ƙawatu iya ƙawatuwa. Da alama a makare suka zo domin bikin ya riga da ya nisa. A idon Abdallah Bashir ya wuce yayin da ya ga Nur na bin shi a baya. Hada fuska ya so yi saboda ganin Nur, amma tuna da duk mutanen wurin nan suna farin ciki saboda shi sai ya ci gaba da murmushi. Sai dai har yanzu idon shi a kansu. Yana kallon ta tsaya a bayan Bashir da alama neman inda za ta zauna suke. Take su zauna suke domin taburin da Bashir ya zauna shine cikon mutum huɗu kuma duk maza ne a wurin. Gani yayi Bashir yayi wa Nur magana ta yi saurin kallon tebur ɗin da ke gefen sannan ta wuce ta zauna wanda ya zama ita ma ita ce cikon mutum huɗu sai dai duk maza ne. Cikin zuciyar shi yake kwatanta abin da yake faruwa tsakanin Bashir da Nur da alama faɗa suka yi dan akwai bacin rai a fuskar Bashir. Yana ci wannan tunanin ya ga Bashir yayi wa Nur magana yayin da ta yi saurin kallon can baya sannan ta make kafaɗa. Satan kallon sa Abdullahi ya ci gaba da yi zuwa can ya ga Abdullahi ya miƙe ya isa wurin da Nur ke zaune ya riƙo hannunta sannan suka nufi can baya suka zauna. Nur na zama ta kallon inda amarya ta hango da ango suke don haka Abdullahi ya yi saurin kawar da kanshi. Ita kuwa Nur tana kallon amarya da ango tana cewa dan na ce sai nan da shekara 10 kake jin haushi na? Ni fa ya Bashir faɗa kawai na yi fa ba da gaske nake ba fa. To ki daina irin wannan. Fatan tsiya ne kike wa kanki. Idonta akan fuskar ta ce na bari to yafi kam. Idan kin gama secondary kin fara makaranta ko a shekarar farko ne kika sami jiki aure ki yafi. Ki kalli amarya Abdallah fa yar karama da ita. Da Allah bata burge ki ba? Kai kawai Nur ta daga domin burinta kawai ya bar maganar. Ji ta ya sake cewa na san dan baki da saurayi kike faɗa hakan. Ina roƙon Allah ya kawo miki miji na gari mai hankali da nutsuwa kafin lokacin da iyayen Aisha za su ce in fito. Dan ni ba zan tafi in bar ki kafata kafarki. Wannan karon ma Amin Nur ta ce sai dai bai ƙara zuciyarta ba. Ya dace da janta da shi kaɗan kaɗan yayin da ta maida hankalinta a wajen kallon ango da amarya. Zuwa can Bashir ya ɗauki jakar Nur ya sa kuɗi tare cewa mu je mu yi musu liki. Gudun kartawa yayi Bashir musu ta miƙe ta bi shi. Duk kuɗin da ya sa mata ta liƙa sannan ta koma wurin zamanta ta zauna tana kallon yadda yayi Bashir yake ta watsar da kuɗinsa kamar bai san darajar su ba. Mai da hankalinta ta yi wurin jama'a wurin gani ta yi da yawa suna ne jaruman fina-finan Hausa ne mata da maza ne a wurin. Kwalliya kuwa na wancan na wane wannan ne abin fa a cewa komai. Tunani ta shiga yi cikin zuciyarta wai mene alakar Abdallah da 'yan fim ɗin Hausa? Tuna ta da hoton da taɓa gani a wayarsa da alama yana cikin su dumu-dumu. Tana cikin wannan tunanin ta ji an ce gashi ki je ki ƙara yin leƙen. Tun kafin Nur ta ɗago ta shaida mai muryan yayin da ƙamshin turaren sai ƙara tabbatar mata da hakan. Nan ta yi saurin ɗago kanta ta kalli Paul ne tsaye cikin shadda mai tsananin sheƙi. Babbar riga da ƴar ciki yayin da ta ɗaura hula kalar aikin da ke gaban rigar shadda. Sosai kayan ya haska shi, hasken fatar shi ta Hasken fatar shi ya haɗe da baƙin sajensa ya ba da kala. Yar ta iya sunkuyar da kanta domin ta bar kallonsa. Ƙoƙarin miƙewa ta fara yayin da ya ci gaba da miƙo mata bandar ɗin 'yan dubu-dubu da ke hannunsa yana faɗin amsa. Cikin ɗaura fuska sosai ta ce ban so. Ƙoƙarin wucewa take ya sha gaban tare da cewa tsaya mana. Cike da faɗa Nur ta ce ni ka wuce bana so. Tsayawa ya mata gaba ɗaya yana ƙare mata kallo sama da ƙasa. Ita ko Nur hankalinta ta raba kashi-kashi, ko a jama'ar wurin bata son hankalin kowa ya dawo kanta, bare kuma yaya Bashir ya waigo ya gani. Da haka cike da ƙarfin hali ta ce Paul ka wuce ka rabu da ni, idan ba haka ba zan haɗa ka da yayana. Ƙara matsawa Paul yayin da ya yi saurin riƙe hannunta tare da cewa na shirya tsayuwa a gaban su ai. Rawan jiki ta fara tare da ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya mata. Janta ya fara yayin da ta shiga turjewa, don haka hankalin wasu mutane fara dawowa kansu. Sai dai Paul ko a jikinsa janta yake har sai da ya nasarar fita da ita daga cikin ɗakin taron. Yayin da wajen ya ƙara kacimawa da kiɗa da hayaniyar mutane. Can bayan ɗakin taron Paul ya tsaya tare da yi wa Nur rumfa da faɗan ƙirjinsa. Jajayen idanunsa ya sa mata yana mata wani irin kallo cike da tsana. Nur take kallon sa sai dai ta kasa cewa komai, kallon shi kawai take yi. Tsawon lokaci suka ɗauka haka zuwa can Nur ta fashe da kuka wadda ita kanta bata san dalilin yin sa ba. Zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma like mu page na gaba.